Abubuwa guda takwas da in dai kana yin su ba za ka taɓa yin arziki ba a duniya. Ma'ana kun saka kafar wando ɗaya da kai da talauci, talauci salamu alaikum. Na farko, dogaro da aikin ofis ko kuma aikin gwamnati. Tabbas ana samun kuɗi da aikin ofis, amma kuma idan kana so ka samu kuɗin ka tafi kasuwa. Idan da hali kana aikin ofis ɗinka sannan kana wata kasuwancinka a gefe. Na biyu, ajiye kuɗi a banki baka juya su. In dai ka ajiye kuɗi a banki baka juya su, darajar su raguwa take. Idan ka ajiye naira a cikin banki ma takaici zaka na kwasa, gobe za ka ga ta zube. Wanda ka sai kadara ko kuma ka fara kasuwanci da kuɗin. Sai na gaba, shashanci ko kuma in ce rashin ɗaukan abu da muhimmanci. Kana sana'ar neman kuɗi baka ɗaukan shi da muhimmanci. Ko karatu ne kuma mene sai ka shashance. Yanzu alal misali a wannan bidiyon ina magana kun mai da hankali akan haƙorin makana. Ina sanin suka shi yanzu ga wasu sun mai da hankali akan haƙorin makana suna magana. Sai na gaba, jin tsoron faɗuwa. Ni a wajena faɗuwa ba faɗuwa bace ba, experience. Yana nuna maka kayi mistake kuma zaka gyara nan gaba ba zai ƙara faruwa ba. Amma wasu saboda suna tsoron faɗuwa ko kuma suna tsoron kada su yi asarar kuɗi sai su fara kasuwanci ko su fara yin wani abu mai muhimmanci. Ka rubuta ka ajiye, duk wanda ya zama wani a duniyan nan sai da ya ɗauki risk. Kafin ka fito takarar shugaban ƙasa kana tsoron zaka iya faɗuwa, amma wasu zaka ga sun fito dole haka da haka. So da haka tsoron faɗuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutane su ta famar rungumar talauci. Sai na gaba, mutuwar zuciya. Kai ne ba ka da aiki sai roƙon wane da wance, idan ba su baka ba kana jin haushi. Ko kuma zuciyarka ta mutu da kaga wane ya yi kuɗi, ai wane gadar arziki suka yi. Idan shi gadar arzikin ya yi, shi wanda ya gadar masa kwance ya samu, ba a taɓa samun kuɗi ta sama kaɗan. Duk wanda ya samu kuɗi to in ba shi ya ci wahala ba akwai wanda ya ci masa wahala. Sai na gaba, kashe kuɗi sama da abin da kake samu, ma'ana spending more than your income. It's clear ₦10 tana shigo maka kana kashe ₦15. A ƙarshe sai dai ƙare kana cin bashi. Dukansu yana nufin rashin plan, baka da plan a rayuwa kenan. Sai na gaba, ɗaukar shawara a wajen mutumin da ba irinsa kake so ka zama ba a rayuwa. Duk wanda zai baka riga ka duba ta wuyansa. Idan kana so ka zama Alhaji Aliko Dangote, sai ka je ka ɗauki shawarar Alhaji Aliko Dangote ko kuma ka ɗauki shawarar wanda suke kan layin zama Alhaji Aliko Dangote. A cikin abubuwan da lissafo wanne kuke ganin ya fi zama gaskiya, sannan kuma waɗanne za ku ƙara? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Bara na cire shi na gama bidiyon. Tuto, tuto, tuto.